Lokacin da Abu Huraira ya zo Madina, ko gida bai da shi, ɗaki ma bai da shi, a masallaci yake kwana. Abinci wannan sai dai wani ya kawo sadaka a ba su ɗanci. Sun fi 300 kuma masu irin wannan zama a cikin masallaci. Wata rana Abu Huraira ya ji yunwa, ya ce saboda yunwa sai yunwa ta bige shi ya faɗi. In ka gani sai ka ce mahaukaci ne, a ce ba hauka ba ne ba, yunwa ce. To wata rana sai a kawo manzan Allah nono a cikin ƙwarya haka, nono ne ɗan kaɗan. Sai manzan Allah ya ce a je a kira wasu Abu Huraira. Suna zaune masallaci, ta aka ce manzan Allah ya ce duk ku zo ga nono za a sha, amma nonon ko kai ɗaya ma sai ka shanye shi. To aka zo aka zazzauna, sai manzan Allah ya ba wani ya ce sha sai ka ƙoshi. Shi Abu Huraira ya gaba a fara bashi, ya ce to shi annabi kuma haka yake. Ne dai zauna gefe guda ya shiru yana sallah yana kallon iko Allah. Eh, wannan ya sha ya ƙoshi, ya miƙo manzan Allah, manzan Allah ya ƙara miƙa ma wani. Abu Huraira dai ya dai sa ba dai sarauta Allah ido, sai da kowa ya sha sai ce to ina Abu Huraira, ga ya shage shi. Nan ne Abu Huraira ya ce ya sha nonon nan sai da ya kawo nan. Haka ya ce sai da ya kawo nan ƙarshen wuya go, to dole sai da ya kawo nan. Aka ce ka ƙoshe, ce to ai ko shi kenan an yi full tank. To da wannan malamai suka ce kaga da babu kyau da manzan Allah ya hana shi, ko ba haka ba? Ya ce kai uku ake kasawa, wannan kasa uku mustahabbi ne. Da yanzu wani kace kasa cikin shi uku, ai ka sai ulsa ta kawa shi. Sai ulsa ta kawa shi. To asu daga ne da suke cin abinci, ai da ba dan koshi da yatsu uku fa ake cin abinci, da yatsu uku kawai haka zaka dinga yi. To kaga haka yaushe za a koshi? To da ba da a koshi ake cin abinci. Allah ya sa mu cika da imani. To kaga Allah ya ce su kafirai suna cin abinci ne kawai, ba wata manufa a cikin cin abincinsu, kamar yadda dabbobi suke cin abinci. Sai Allah ya ce wannaru mathwan lahum, wutar jahannama ita ce makomarsu. Na'am, wa ka'ayyin.
وكأي من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم.
Na'am, wannan ayar